Billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala habibi wa habibi ilahi alamin sayyiduna wa maulana Abul Qasim al-Mustafa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa farijna bihim ya karim. Yan uwa masu albarka, za mu ci gaba da karatun da muka yi kawo muku a cikin wannan wata mai albarka, inda yau za mu yi magana ne akan abubuwan da suke ɓata azumi a cikin littafin Ta'alimul Ahkam, gwargwadon fatoyin Said Aliyu Khamenei da Madillu Alwaris, inda Said Aliyu Khamenei bisa fatawarsa ya kawo cewa abubuwa tara kacal su ne suke ɓata azumi idan ka aikata ɗaya daga cikinsu, wanda a gurin Sayyid Sistani ya kawo abubuwa 10 ne wanda idan ka aikata ɗaya daga cikinsu shine azuminka yake ɓaci. Ba wani bambanci ba ne a tsakanin malamai, insha Allah za mu kawo duka ɓangarori guda biyu. Abu na farko wanda yake ɓata azumi ga wanda ya ɗauki azumi na wajibi, azumin watan Ramadan, ka hatta ma mustahabbi, shine cin wani abu ko shan wani abu. Ma'ana al'aqlu wa shurbu, ka ci abu ko ka sha wani abu, abu ne wanda ya kasance yana ɓata azumi. So a ƙarƙashin ci da sha akwai abubuwa guda 10 insha Allah da za mu karanta, a biyo mu sannu a hankali insha Allah. In lokaci ya ba da mu faɗi 10 duka, in bai ba mu ba insha Allah za mu faɗi guda 2. A ƙarƙashin ci da sha ɗin ne akwai matsaloli 10. To bayan ci da sha kuma za mu zo, dama mun ci abubuwa 9 ne. To insha Allah ta'ala za mu karanta su a hankali a hankali. Sai da yake cewa iza akala aw shariba sa'imu, ma'ana as-sa'imu iza akala aw shariba, idan mai azumi ya ci wani abu ko ya sha wani abu aliman, yana sane, amidan kuma da gangan, baɗala saumuhu, azuminsa ya ɓaci. Sawa'un kana muta'arifina kal khubz wal ma, abin da ya ci ɗin nan shi mai azumin nan, ko ya kasance abin da aka san cewa ana cin sa ne ko abin da aka san ba a ci ya ci daga cikin su, to duka azuminsa ya karye. Wani abu ne wanda muka san cewa ana cin sa a al'adance, shine kaman waina ko tuwo ko shinkafa ko indomi ko kwai da sauransu. A wani abu ne al'ada muka san cewa ba a ci, mun san dai ba a cin tsumma, ba a cin leda, ba a cin takarda. To mutum na azumi kawai sai ya ɗauki takarda ya jiƙa ta da ruwa, ko bai jiƙa ta da ruwa ba, a haka yasa ya ci, to azumin sa ya karye. Haka nan mai azumi yana azumi sai ya zo ya wato ainihin ɗauki ko takalmi ko roba ko wani abu dai wanda aka san ba a cin sa ya ci, to azumin sa ya karye. Sai ce wa amsali zalika, da makamantan irin wayannan duka idan mutum ya ci to azumin sa ya karye. Sawa'un kana qalili am kasiri, abinda ka ci ɗin nan da yawa ne ko kaɗan ne, azumin ka ya karye. Walau qatratin min alma, ko da ruwa ɗan katsara ɗaya ne ka ɗiga a baki kana sane kuma da gangan kana azumi, to azumin ka ya karye. Aw kasratun sagiratun min al-khubz, ko ɗan yankin waina ɗan mai tsitsiya ka ɗauka ka ci, azumin ka ya karye. Abu na farko kenan daga cikin ababe wa'inda in ka aikata su a cikin ci da sha azumin ka ya karye. Wato abin da aka san ana ci da abin da ba a san ana ci, kana sana ka ci da gangan, azumin ka ya ɓaci. Na biyu, izabtala as-sa'imu amdan ma baqiya baina asnanihi min at-ta'ami badala sawmuhu. Kai ne kai sahur da asuba, sai ya rage a haƙorinka, kana ji akwai wani nama, sai ka samu chewstick ka ciro wannan naman nan, kana jin shi me ya ka tofar ko sai ka haɗiye shi, to azumin ka ya karye da gangan idan ka aikata haka. Wa amma idza lam yakun aliman bi wujudi shay'in min at-ta'am fi asnanihi, amma idan bai san cewa akwai wani abu a haƙoransa ba, yayi brush ɗin shi bayan yayi sahur, yayi sahur ɗin shi, yayi brush, yayi komai, haƙorinsa lafiya bai da wata matsala, kawai bai san da abun ba, bai san da abun ba, yawwa, aw lam yakun ya'lam bi wusuliha ila al-halq, bayan bai san da akwai wani abu a haƙorinsa ba, kawai sai ya ji kawai yana tafiya ko yana zaune, kawai abu ya wuce mashi maƙogwaro ba da gangan ba, Ba da gangan ba, a bisa hatsari kawai ji abu ya wuce, kuma bai ma san da abin ba a haƙorinsa. Na'am. Aw lam yakun muta'ammidan ibtala'aha, ko kuma kawai abin ba da gangan ba ne ya wato ainihin haɗiye sa, bal ibtala'aha gaflatan, kawai abin ya zo mashi ne a gafalce, bai lura ba, kawai ya je ya haɗiye, bai san da shi ba, lam yabdul sawmu, to nan gurin azumin sa bai ɓaci ba. Yawwa, abu na uku, la yabdulu sawmu bil akli wa sharbi sahwan aw nisyanan. Azumin mutum baya karyewa saboda ya ci abu ko ya sha abu sahawan, a bisa kuskure, aw nisyanan, ko mantuwa. Wala farqa fi zalika baina aqsamis sawmil wajibi aw al mustahab. Shi wannan azumin ko na mustahabi ne ko na wajibi, sai ka ci abu a bisa kuskure ko ka manta, to a nan gurin ma azumin ka yana nan. Shi yasa idan an ce ci da sha yana karya azumi, ba kawai ana nufin da ka ci abu azumin ka ya karye ba, a'a, sai da wa'annan sharuɗan da za mu kawo guda 10 insha Allah. Sharuɗa uku muka karanta yanzu, za mu a darasi na gaba za mu karanta sharuɗa 7, sannan sai mu ɗora kuma akan abu na biyu da yake ɓata azumi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa atubu ilayhi, innahu huwa tawwabur rahim. Wa salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.